Sunan ahlus sunna yana da asali tun a zamanin tabi'ai. Wannan ne nake so mu kawo duk dogon bayanin nan ne. An fahimci wannan? Sunan ahlus sunna ya bayyana ne a zamanin tabi'ai, lokacin da yan bid'a suka bayyana. In ka karanta Sahihu Muslim, a muqaddimar shi Ibn Sirin yake cewa mutane sun kasance da in suka zo suna bada hadisi ana karɓa, amma da tahiya ta yi tahiya, ko Abdullahi bin Mubarak, da tahiya ta yi tahiya, sai ya ce fayunzaru ila hadisi, fayunzaru ila ahli sunna fayuqbalu hadithuhum. Ana kallon waɗanda ahli sunna ne sai a karɓi hadisin su, a waɗanda kuma yan bid'a ne sai ya zamanto ba a karɓan hadisin su. Da haka sai zamanto suna ahlus sunna ya bayyana. Kaga me yasa sunan ya bayyana? Yanayin da aka samu kai a ciki. Kamar yadda yanayin da aka samu kai a Madina da munafikai suka bayyana, sunan su ya bayyana. An fahimci wannan? To da haka sai zamanto suna ahlus sunna ya samu wannan asali. Amma akwai cikin athar da ake rawaitowa wanda zaka ji Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi game da fassara ta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yace tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bid'ah. Wannan hadisi al-Lalaka'i da makamantan shi sun rawaito shi. Wannan asari din sai dai asari ne wanda bai inganta ba. To da haka ahlus sunna sai zamanto suna da sunaye, suna da siffofi. Daga cikin sunayensu ana ce musu ahlus sunnati wal jama'a. Me yasa ake ce musu ahlus sunna wal jama'a? Ahlus sunna wato mabiya hanyar annabi kenan alaihi salatu wassalam, shine ma'anar ahlus sunna. Wal jama'a, me yasa ake ce musu al jama'a? Saboda suna kan hanyar sahabbai. Wato ma'anar ahlus sunna wal jama'a shine mabiya hanyar annabi da sahabbai, shine ma'anar ahlus sunna. Sannan ana ce musu al jama'a saboda ahlus sunna duk inda suke ba su rabuwa da jama'ar musulmai da shugaban musulmai. Ba irin khawarij suke ba masu koma cikin daji su ɗauki makami su rinka kashe musulmai ko su rinka kayartar da shugabanni. Sannan ana ce musu wal jama'a lijtima'ihim ala al-haqq, saboda kansu ya haɗu akan gaskiya. To kuma zaka ji ana, kamar da zamu zo mu karanta, zaka ji ana ce musu at-ta'ifatul mansura, jama'ar da Allah yake taimaka ma, saboda annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansurina. Sannan ana ce musu al-firqatun najiya, saboda annabi ya ce za a rabu alaihi salatu wassalam kaso 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida, gudan nan da ta kuɓuta aqidar su gare ta, sai a ce musu alfirqatu annajiya. To wannan shine asulin samun suna na ahlus sunnati wal jama'a. Da haka in kaji mutum ya zo yana cewa karka ce kai ahlus sunna ne, karka ce kai cikin ta'ifatul mansura kake, wannan jahili ne, bai san tarihin aqida ba. Karka bata lokacin ka tare da shi. An fahimci wannan? Haka da tahiyya ta yi tahiyya, suna ahlus sunna yayi sauƙi, kowa sai ce ni ahlus sunna ne. An fahimci wannan? Kusan dukkan mabiya ƙungiyoyi, kusan dukkan za su ce maka su ahlus sunna ne, in banda yan shi'a da kuma irin yan kalakatu a yau. To shine da yake ahlus sunna na gaske din na hakika, asali tahiyar su kan ababe guda biyu ne: hanyar annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai. Ko in kana so kai bayani dalla dalla, ababe uku ne ahlus sunna ke gina addinin su akai: Qur'ani, haditha annabi alaihi salatu wassalam da fahimtar magabata. Waɗannan guda uku. To sai zamanto magabatan nan, in kana so ka kira su a larabce, sai ka ce as-salaf, magabata nagari, as-salafu as-salih, magabata nagari. To in kana so ka jingina kanka ga magabata nagari, wanda su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, sai a ce as-salafi. Shine ma'anar as-salafi kawai. An fahimci wannan?